Iran ta zargi Amurka da karya yarjejeniyar tsagaita wuta da ke tsakanin su bayan da mahukuntan birnin Washington suka bayar da umarni na kai farmaki kan cibiyar harba makamai masu linzami da kuma jiragen ruwan yaƙin Iran a cikin daren da ya gabata. Domin jin halin da ake ciki biyo bayan wannan farmaki na Amurka, yanzu haka kai tsaye muna tare da Abdulkarim Ibrahim Shikal. Abdulkarim, ya ake ciki?
Eh, lalle mai magana da yawun rundunar sojan Amurka Tim Hawkins ya ce sun kai wannan farmaki ne a matsayin kare kai daga duk wata barazana daga dakarun Iran, musamman waɗanda suke a yankin kudancin ƙasar. Sanarwar ta ƙara da cewa an kai hare-haren ne kan cibiyoyin da Iran ke amfani da su domin harba makamai masu linzami da kamar da kika faɗa, da kuma jiragen ruwan yaƙin Iran waɗanda take ƙoƙarin yin amfani da su domin dasa nakiyoyi a ƙarƙashin teku, bayan da aka share makonni 7 na kwanciyar hankali sakamakon yarjejeniyar tsagaita wutar da aka kulla tsakanin ɓangarorin biyu.
To bayan wannan hari a yau, ina makomar yarjejeniyar tsagaita wuta da ke tsakanin ɓangarorin biyu?
To haka dai mutane suke tambaya, ita wannan yarjejeniyar tsagaita wuta ina makomar ta bayan farmakin na Amurka? Amma sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio, wanda ke ziyara yanzu haka a ƙasar India, ya ce duk da wannan farmakin yarjejeniyar tana nan daram. Har ma yana cewa tattaunawar da ake ci gaba da yi yanzu haka tsakanin Amurkan da ita Iran da tsakanin sauran ƙasashe, akwai yiwuwar ma za a samu yarjejeniya ta tsakanin ɓangarorin biyu.
To ai ka san dama an jiyo Trump na cewa yana son ko yaya ne ya ɗan ƙara farmakar Iran.
Ya faɗi haka kafin a kai wannan zangon ba, yayin da ma'aikatar harkokin wajen Iran ta mayar da martani a game da wannan hari da Amurkan ta kai a yankin Bandar Abbas mai tashoshin jiragen ruwa, inda aka bayyana shi a matsayin wato karya yarjejeniyar tsakaita wuta da ke tsakanin ɓangarorin biyu, yayin da rundunar sojan ƙasar ta Iran take cewa ta harbo wani makami mai linzami da kuma wani jirgi mai sauka da ke sarrafa kansa wanda Amurkan ta harba ya ratsa sararin ƙasar Iran din.
To lamarin ya faru ne a daidai lokacin da ake tattauna tsakanin ɓangarorin biyu a Qatar. Shin waɗannan batutuwa ne, wato waɗanne batutuwa ne ake tattaunawa a wannan karo?
To bayanai na nuni da cewa Amurka da Iran suna tattaunawa ne a wannan karan akan abubuwa guda 14 maimakon guda 20 da muka sha faɗa a can baya.
Haka.
Ga alama an zabtar wasu daga cikinsu. Amma batun da ya fi ɗaukar hankula shine na farko, Iran tana son a sako mata biliyoyin kuɗaɗenta waɗanda Amurka ta riƙe tsawon shekaru. Wannan shine jigo abu na farko da suke buƙata. Sai kuma na biyu, tabbatar da cewa an shanye dukkanin dakarun Amurka da ke yankin Gulf, yankin gabas tsakiya, wanda Iran ɗin take kallo a matsayin barazana ce a gare ta. Sai kuma a tabbatar da cewa Amurka ba ta da wani jami'an tsaro ko soja a yankin Hormuz ƙarƙashin yarjejeniyar. Kazalika kuma da kuma dakatar da kai wasu hare-hare kowane iri na Isra'ila akan ƙasar Lebanon. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da ita Iran ɗin take fatan a cimma matsaya akai a wannan zama da ake yi a birnin Doha na ƙasar Qatar.
To ko akwai wani tasiri da harin na Amurka ya haifar, ko dai a mashigin ruwan Hormuz ko kuma a kasuwannin duniya?
To da farko an samu tasiri saboda al'ummomin ƙasashen yankin Gulf baki ɗayansu da kuma Iraniyawa sun shiga yanayi na fargaba, saboda sun san abin da ke faruwa idan ana wannan farmakin, ko ina makami zai iya faɗawa. Wannan shine tasiri na farko akan al'umma. Na biyu kuma, kasuwar man fetur ta duniya ta ɗan girgiza kaɗan sakamakon wannan farmakin da ake ganin cewa zai iya ƙara haddasa tarnaƙi ne maimakon sassauci ga duniya.
To muna godiya, Abdulkarim.
To madalla.